بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban yi son yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Cikin ikon Allah subhanahu wataala a yanzu kuma ma gashi za mu tattauna a karo na biyu game da yara 'yan baiwa waɗanda ke zaune a ƙasashen Turai. Allah ya azarta su da haddace littafin Allah mai girma. Za ka yi mamaki sosai idan na ce da kai, waɗannan mutane da kake gani a cikin wannan bidiyo ba wai a Saudiya ba ne, ba a Afghanistan ba ne, ba a Palestine ba ne ba, ba a kowane yanki daga cikin yankuna na Larabawa ba ne ba, ko wata ƙasa daga cikin ƙasashen da musulmai suka fi yawa ba ne. A'a, a cikin babbar ƙasa, ƙasar Amerika ne, a cikin jihar Michigan a garin Warren. Akwai mamaki sosai kaga ainihin musulmai sun sami yanci a guri irin wannan gurin da ake ganin kamar tushe ne ba na musulunci ba, amma kuma musulmai suna rayuwa a yanayi mai kyau, ana kiyaye haƙƙin ɗan adam, an ba su dama sun gina makarantunsu, suna da masallatai, suna gudanar da addinin su, kuma gwamnati za ta ba su tsaro. Wannan aikin ƙasar Amerika ne. Ta wannan fuskar dole a yi wa ƙasar Amurka adalci. A wannan karan muna tafe da yaro ɗan baiwa, matashi Adam Kabiru Isa Jikamshi, wanda mun gabatar muku da Muhammad yayan wannan. Ina zaton za ku iya tuna lokacin da muka gabatar muku da shiri na musamman na hira da ainihin muka da shi mahaifin waɗannan yara, da hira da wato Usman Kabara yayi da shi kansa Muhammad wanda ya haddace Alƙur'ani gabanin wannan. Bari mu ɗan yi waiwaye a dan tafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير.
Yaro ne haziki wanda Allah ya bashi kaifin hadda, ya haddace Alƙur'ani mai girma cikin shekaru ƙanana. A shi ma wannan wato Malam Adam ɗan uwa ne a wajen Muhammad, duka yaya ne a wajen Alhaji Kabiru Isa Jikamshi. Allah ya azurta su da ƴaƴa hazikai zakakurai waɗanda suke haddace littafin Allah subhanahu wataala. Duk da yake sun samu makaranta mai kyau, makaranta mai girma wacce tana cikin mafi girman makarantu a America na musulunci, wacce ake kiranta da suna Michigan Islamic Institute. Makaranta ce wacce ake ba da karatun addini na musamman da kuma ainihin karatun boko na musamman. A taƙaice da an haɗa ilimin addini da ilimin boko, ta yadda yaro zai haɗa tsakanin wayewar zamani da wayewa ta addini, duk da yake sai da a ce wayewar turawan yamma da wayewar addinin musulunci, domin ilimin addinin musulunci ya dace da kowane zamani. Yana da matuƙar muhimmanci gabanin mu ce komai mu fara sauraron karatun Alƙur'ani daga Alhafiz Adam Kabir Isa Jikamshi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sai yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari karatun Alƙur'ani mai tsarki da sauti mai daɗi mai ratsa zuciya daga matashi Adam Kabir Isa Jikamshi.
Wanda ɗa ne a wajen Alhaji Kabiru Isa Jikamshi, shahararren tsohon ma'aikacin Muryar Amurka kuma wakilin Deutsche Welle sashen Hausa. Ba shakka na san zukata sun karkata zuwa ga wannan matashi. Da yawa daga cikin iyaye suna sha'awar ina ba a ce 'ya'yansu ne, yayin da matasa sa'anninsa da waɗanda suka ɗara shi ko wanda ke ƙasa da shi suke fatan a ce ina ma su ne. Za ka yi mamaki a ce wani yana Saudiya bai iya haddace ko juzu amma ba, wani yana ainihin wasu ƙasashen Larabawa inda suke da ƙarfin tasiri na addini makamantan Saudiya duka bai iya haddace ko juzu amma ba, yayin da wani yake zaune a Najeriya wacce take cike da mahaddata bai iya haddace, wani ma bai iya karanta Fatiha ba, kamar da muke jin muryoyin wasu 'yan siyasa suna karanta Alƙur'ani gwalagwaje. A ce kuma ga yaro kankane a ƙasa irin Amerika ya haddace Alƙur'ani mai girma, abin sha'awa da tajwidi da itiqani da duk abin da ake nema. Ba shakka wannan yana da sababi, yana da dalili. Sababi na farko da yasa waɗannan bayan Allah suke haddace Alƙur'ani, mutane ne da suke bani mamaki, suna rayuwa a cikin Amerika amma kamar ka ce suna rayuwa ne a cikin Makka ko Madina. Balma sun fi wasu da ke rayuwa a waɗancan guraren kaman kai da ainihin natsuwa da san addini. Yanda idan ma ba a gaya maka ba za ka zaci a rayuwar Turai suke ba. A kwanaki an aurar da yayar waɗannan yara, ga wasu hotuna na bikinta, abin ya bani sha'awa. Cikin kamala ta addini, saɓanin irin yadda mutanen mu za su yi biki, suna rayuwa wacce ma ba a ƙasashen Turai ba, ba sun ɗauko waye wasu sun yafa. Su da suke cikin Turawan ba su bar addinin su da al'adunsu ba. To haka ya kamata musulmi ya zama ko ina. Da farko sun yi dace da uba wanda yake da san addini, yake da kishin addini. Duk inda mutum yake halinsa shi zai bi shi, ko a ina kake, ko wace irin ƙasa ce, ko da kwa wata ƙasa ce da Fir'auna yake mulka. Matuƙar kana da addini, kana da addini. In ko baka da addini, duk inda kake haka zaka tafi. Da haka san addinin mahaifinsu shi ya tasiri a kansu. Sababi na biyu shine kulawa mahaifiyarsu. Mahaifiyarsu Hajiya Hanifa Abdullahi Hazzad hafizar Alƙur'ani ce. Kawo kuwa dole duk wanda aka ce mahaifiyarsa ta haddace Alƙur'ani, abu ne mai sauƙi ya samu kulawa ta musamman daga wajen mahaifiyarsa domin ya haddace Alƙur'ani. Sababi na uku shine makarantar da suke karatu mai suna Michigan Islamic Institute, makaranta ce babba da ake kawo yara daga ƙasashe na duniya suke karatun Alƙur'ani, kuma cikin ƙanƙanin lokaci suke ainihin wato haddacewa. Duk da yake na san cewa irin waɗannan makarantu makarantu ne da zai wahala ga 'yan talakawa a can ko da a cikin mazauna Amerika ɗin. Dole sai waɗanda suke da gata suke da ƙarfi. To amma duk koma dai menene, hakika akwai kulawa ta iyaye da kuma kishi da su yaran suke da shi na su haddace wato Alƙur'ani mai girma. To saboda haka ina kwaɗaitar da 'yan uwa musulmi akan yana da matuƙar muhimmanci mu koyi da ire-iren waɗannan bayan Allah wajen yi wa 'ya'yanmu tarbiyya, mu ɗora su akan hanya mai kyau, mu kwaɗaitar da su wajen haddace littafin Allah mai girma. Yanzu waɗannan yara da suke karatu a irin waɗannan makarantu, ya kake gani sun yi ilimin addini a irin wannan makaranta, kuma wannan makaranta tana ba su ilimin boko na musamman. Ire-iren su wani irin masu da'awa za a samu? Ba shakka muna sa rai a samu irin su Dr. Zakir Naik, a samu ire-iren su waɗanda za su yaɗa addini, su musulantar da waɗanda ba musulmai ba cikin hikima da basira da nuna ƙauna ga ɗan adam ba tare da tsangwama ko cin mutunci ba. Saboda shi dama addinin musulunci maslaha ne. Gaba ɗaya addinin musulunci ba tarsasawa. Addinin musulunci bai ce dan mutum ba musulmi ba ne ka tsangwame shi, ka kyare shi, ka ƙi shi. A ka ja shi a jika, ka kyautata masa, ka kyautata mu'amala da shi. Duk yanda za ka yi mu'amala da wanda ba musulmi ba, ka yi iya bakin ƙoƙarin ka fahimci cewa kai ba maƙiyin ɗan adam ba ne. Ba ka ƙiya da ɗan adam a duniya, kai masoyin mutane ne, kana jan su a jika. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi jin kan mutane, shine mafi tausayi ga mutane, har ta kai ga Annabi yana nema kamar zuciyarsa ta buga sallallahu alaihi wasallama saboda me wasu ba su musulunta ba. An jefe shi da dutse, an masa jina-jina da duwar wasu. Da mala'iku suka zo suka nemi a kifar da waɗanda suka yi masa haka a Ta'ifa, cewa so yake Allah ya sa a cikin su a samu mahaddata, makaranta Alƙur'ani, malaman addini masu kira zuwa ga Allah. Dalilin wannan Allah ya azarta mutanen Ta'ifa da ilimin addini. Saboda me? Rahamar manzon Allah da jin ƙasa. To haka ya kamata masu da'awa su zama. Da haka waɗannan yara waɗanda suka rayu a irin wannan guri suka samu irin wannan ilimi, muna sa ran wata ran za su zama malaman addini masu da'awa zuwa ga musulunci, waɗanda za su riƙa wayar da kan waɗanda ba musulmai ba suna shigowa musulunci, wanda wannan shine ƙarshen da'awa wacce ake nema, akasin irin da'awar da muka saba, wannan ya zo ya wannan raddi, wannan ya wancan raddi, ko ba wai raddi akan sabubba waɗanda suke masu muhimmanci ba, zaka samu ana martani ne akan wasu abubuwa ma waɗanda bai ma kamata a ce mun ɓata lokaci akan su. Babu abin da hakan zai haifa wataƙila sai rabuwa kan musulmi. Tare da hakan ba zai hana kuma ka yi kira ga wanda ba musulmi bai shigo musulunci, shi ma na cikin gidan in ya kauce hanya kai masa nasiha ko kai masa martani, amma da hikima da uslubi mai kyau. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen jawabi game da wannan matashin yaro dan baiwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya masa jagora. Kamar da ya haddace wannan Alƙur'ani, Allah ba sauran ƴan uwansa da ire-irensa daga cikin masu kishin hadda a ko ina suke Damar haddacewa da ikon aiki da shi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.